Kuka tare wa bindin shanu. Kullum ku kenan kiwo. Ka je ka samu bafulatanin daji ka gani, kwanan shi nawa bai sallah ba. Za ka je sallah, za ka je musu wa'azi riga. In kana wa'azi akan sallah, to a tashi a yi sallah, sai ce a ai sunan duk ba su fara sallah ba, baffa ne kaɗai yake sallah a gidan nan, baffa ne kaɗai yake sallah. Kaifa a su ba su fara sallah ba, su samari ne, wai baffa ne kaɗai yake sallah. Me ya shagaltar da su? Kiwon shanu. Annabi ya ce in kuka shagaltu, ku kenan bindin shanu, wa raditum bizar, kuka gamsu da noma, kun bar komai noma kawai, ka zama gona gona, wa taraktumul jihad, kuka bar jihadi, sallatallahu alaikum zillan, Allah zai ɗora muku kaskanci, la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Allah ba zai ɗauke wannan kaskancin ba sai kun daga addinin ku kun yi jihadi. To yanzu kaga wannan hadisin zai ƙara taimaka maka ka ƙara fahimtar ashe ba annabi ya hana noma ba ne kai tsaye, amma kuma ba annabi ya yi izini da a saki jiki da noma ba ne. Kenan kamar yadda Bukhari ya ishara, duk mutumin da ya sake fatanya da noma da garma da katafila da harkokin kasuwanci da harkokin shuke-shuke da kiwo suka shagaltar da shi game da addini, to wannan shine ake nuna mai haɗarin waɗannan abubuwan.